إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Na roƙon Ubangiji Allah ya tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka kaddara rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka kashe mu ahlus sunna, mu tashi qiyama ahlus sunna wal jama'a. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Allah, ka ba mu ikhlasi. In ba da ikhlasi ba, baka samun rabon aikin ka ranar tashi alqiyama. Duk wanda kaga ya tashi ranar tashi alqiyama, har Ubangiji Allah ya nuna masa aiki, har an saka cikin mizaninsa na dama, to bayan Allah babu shakka da ikhlasi ne. Amma babu ikhlasi, za yi ayyuka masu yawa, masu mahimmanci, masu girma, amma a je gaban Allah haba'an mansura. Allah kare mu baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Ubangiji Allah ya aiko muna, shi Ubangiji Allah ya yadda muna mu bi shi. Shi ne kuma wanda yake Allah bai saka aljanna sai an auna aikinka da na manzo Allah. Baka wucewa ka shiga aljanna ranar tashin alkiyama, bai yiwa sam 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 faffau. Baka shiga aljanna sai an doko aikinka, an bijirar da aikinka, an nuna ka, an gwada ka da na manzon Allah. Sa'annan in yayi daidai da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan mu samu shiga, mu samu rabo, mu samu ceto, mu samu shiga gidan aljanna. Allah, ka samu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Annabi Muhammad, bayan da manzo Allah ya yi da'wa, Ya bayyana da sahabbai gaskiya. Wane ne Allah? Ya ya kamata a bi Allah? Wane ne Allah? Ya ya kamata a bautata wa Allah? Sanda manzo Allah ya nuna mana. Wallahi yanda zaka bautata ma Allah ba wurin ka yake ba, wurin manzo Allah yake. Sa'annan manzo Allah ya nuna muna waye shi manzo Allah, ya ya kamata mu bi shi manzo Allah. Yayi bayanin alkhairai masu yawan gaske. Guda ɗaya daga cikin wanda manzo Allah ya nuna kawai na iya gada maka gidan aljanna. Ga sunan barkatai malam. A gama wannan, manzo Allah ce wanga na kai ka aljanna, wannan na iya kai ka aljanna, wannan na iya kai ka aljanna, wannan na iya kai ka aljanna. Sannan manzo Allah ya zo ya bayyana illoli, miyagun ayyuka, ire-iren su shirka da bid'a. Kai manzo Allah ya bayyana, ya bayyana. Kai manzo Allah na kallon sahabbai har suka yi aiki, suka yi aiki. Manzo Allah na iya daga kai ya ce wani dan gidan aljanna ne, wani dan gidan aljanna ne, wani dan gidan aljanna ne. Wata ranar ma manzo Allah ya kalli ƙofa, ya dubi kofan nan, sai ya ce kun ga wanga kofan nan, ɗaya daga cikin sahabbai na ya shigo, dan gidan aljanna ne. Aka gama yaƙin Badar, manzo Allah ya ce ma waɗanda suka yi yaƙin Badar, ya ahla Badar, ya ku wanda kuka yi yaƙin Badar, Allah ya ce na gaya muku, ku aikata duk abin da kuka ga dama, an yafe muku. Aka je Bai'atul Ridwan, an shiga saka mai wuya. Wannan lokacin ba a gane muminan gaskiya shi irin wannan ranar. Don ga su ga kafirai, ga su ga mushrikai. Yanzu kalmar shahada da aka yi, da allegiance nan, da alkawari da aka ta kullawa, muna tare da Allah, muna tare da manzo Allah, manzo Allah muna bayan kan nan, ranar Bai'atul Ridwan, ranar za gane gaskiya. Manzo Allah ya ce wa zai min mubaya? Wa dai taso ya min mubaya? Za an ci zarafin Uthman, labarin da ya kai gare mu kenan. Wa zai mubaya'a? Domin wurin ga da muke sayen ga ba komawa baya, wallahi ko da ba mu da kayan yaki, she mun yaki. Ana saye sahabbai daidai 1,500, 1500. An ce wani ƙaramin yaro daga cikin manya shi ya fara taso ya manzo Allah mubaya. Malam, kan manzo Allah ya ajiye hannunsa, sahabbai 1500 suka yi mubaya. Ashe Allah ya gwada sahabbai ne. Babu wani yaƙin da za a yi. Manzo Allah na shiri da sahabbai za a miƙe, she ga Uthman. Manzo Allah ya ce, Uthman, mun samu labari an kama ka, har ka an kashe ka, an yi kaza. Ce manzo Allah, ba abin da ya same ni. Sai Ubangiji Allah ya ce to a gaya ma waɗanda suka yi wannan mubaya'an nan, Allah ya yarda da su. Manzo Allah ce duk wanda ya min mubaya'a ƙarƙashin wanga itace, Allah ya ce na gaya muku ba ku shiga wutan jahannama, dukkan ku ɗan gidan aljanna ne. Amma bayin Allah, da manzo Allah ya bayyana addini, ba abu mai ban sha'awa cikin duniyan ga da ya kai aqidan da manzo Allah ya kawo mana. Da manzo Allah ya kalli tafiyan, ya kalli tafiyan, har ya hango inda tafiyan zai kai. Sannan manzo Allah ya hango, ya hango nan nan, ya hango wanga bigirin, ya hango wanga bigirin. Abu ne ka shirya shi yayi ban sha'awa. Sai Allah ya nuna da manzo Allah, ai ga barna da zai zo gaba. Barna, abin da na zo da shi ga an samu matsala. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce mai an samu matsala. Ai dan adam bai yiwa ya ga abu mai kyau shi an kawo wanda zai barna. Nan da nan manzo Allah ce, ya ku sahabbaina, Abu Huraira na ba mu labari, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal, badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Manzo Allah ya ce ma sahabbai, badiru bil a'mal, badiru, ku gaggauta aikin kirki, badiru, ku gaggauta aikin kirki. Ka san kai ne wa, ka san meye aqidanka. Sa'annan duk wani ayyukan kirki da na gwada muku, tun daga tauhidi, Tun daga riko da sunna, tun daga qiyamul layli, duk aikin kirkin da na muku bayani, aikin umra, qiyamul layli, Ramadan, azumin farilla, azumin nafilfili, kai bayi Allah, zakatul fitr, azumin Ashura, azumin rana Arafa, azumi, duk alherin da na gwada muku. Manzo Allah na ce ba sahabbai, badiru, ku gaggauta, ku kama duk iyaka aikin kirki da aka nuna maka. Manzo Allah ya ce kowa ya gaggauta aikin kirki, kowa ya kama aikin, ya riƙe, ka gyara aqidanka. Sahabbai na tambaya manzo Allah lafiya, ya ce fitanan ka qita'il laylil muzlim. Fitina, fitina, ai bi ma'ana badiru bil a'mal qabla maji'i hadhihi al fitan. Manzo Allah ya ce ku kama, ku riki Allah, ku riki manzon Allah, ku riki aqida, abin da kuka sani na asali wanda yake ni da sahabbai na muna kai, kamar mu ake wanga magana fa, burke shi sosai, asali kenan fa, asali ne Allah, asali ne manzon Allah, asali ne sahabbai, asali ne ga farilla, ga kaza, ga ayyuka, ga wannan aikin nan an bayyana muna. Kamar manzo Allah na cewa mu riƙa shi da kyau, ka san malamin da zaka riƙa, ka san aqidan da kake kai gabanin wannan fitinan nan ya bijiro. Sannan manzo Allah ce fitanan, abin da ya ban tsoro da wanga hadisi, manzo Allah ce fitanan ka qita'il laylil muzlim, wata fitina, tunda an ce maka nakira, an ce fitanan, wanga wurin yufidu ta'zim, bi ma'ana abin na da girma. Shi manzo Allah ce fitina ne ka qita'il laylil muzlim, kaman ɓangarorin yankin dare kuma mai duhun gaske. Fitanan ka qita'il laylil muzlim, fitina zai bayyana. Wani irin fitina ne? Maluma hadisi na sharhi hadisin ga suka ce da manzo Allah ce badiru bil a'mal, shi ce fitanan ka qita'il laylil muzlim, bi ma'ana abin da zai faru shine za wayi gari cikin addinin ga fa, cikin addinin ga, ga malami sunna, ga malamin sunna, mun san yadda tafiyan yake. Malam, za wayi gari, ai Christians ga su mun riga mun san su, ba su su cutar da mu. Yahudawa mun san su, ba su su cutar da mu. Amma cikin addinin da kansa, bayan Allah, abin da ka san addini ne, abin da ka san shine asalin addini, za wayi gari malamin da ka sani shi kawo maka shubha, shi kaga shubha ya fara, bid'o'i sun fara shiga. A wayi gari ga 'yan Tijaniya, ga Ahlus Sunna, cikin Ahlus Sunnan kuma ga maluma dama ana bayani an sa abu kaza, she wani ya taso ya kawo wani fitina. Malam, wato abin da manzo Allah ke nuna muna, fitinan da zo ya rikitar da ku har a wayi gari mu shagala da fitinan, kan ka duba ka kai gaban Allah baka da aiki. Fitanan ka qita'il laylil muzlim, fitina ne malam, zai samu baina ahlil Islam, zai shigo tsakanin musulmai, zai shigo tsakanin musulmai. Tuma lokacin da manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanin ka qita'il laylil muzlim na, bi ma'ana tun 1447 na fitinan da ta zuwa ya na yau gobe, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, haka za su ta zuwa, haka za su ta zuwa. Shi yasa da manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim, ana nan shega Musailama ya bullo. Shi yasa zan ba ku misalin fitanan ka qita'il laylil muzlim. Ai dama an ce manzo Allah ne manzo, kowa ya san manzo Allah ne manzo, shine asali. Ba wadda ba sahabbai ba su taba shakkan manzancin manzo Allah ba, kuma sahabbai ba su taba tunani wani ma ya zo ya yi girman kai, wani ya yi kankantara, wani ya yi ƙarfin hali har ya kai kanshi matsayin manzo Allah ba. Amma aka wayi gari fa, kai, ko da ma wani ya zo ya ce shi manzo ne, sahabbai suna tabbatar da cewa ba samun mai hankali da zai bi shi. To amma ina son ku gane, wallahi in fitina ya zo, in Allah bai fidda kai ba, ba kyau. Ana nan shega Musailamatul Kazzab ya bayyana kai. Tun manzo Allah bai mutu ba fa. Musailamatul Kazzab tun manzo Allah bai mutu ba, ya zo Madina wurin imani, aka shiga a je a yi mubaya, ya ta wa'ansu iyayye, yana wa'ansu attitude, yana wa'ansu attitude, har ya zo yana nuna cewa ya kamata za su yi imanin nan a ba su abu kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kai, manzo Allah ya je ya ce, barin ga muku Musailama, barin ga maka ko da kai da wa ko wane ne. Kun san ganyen kwakwa, shi kuka sani, don ba dabino nan. Shi itacen kwakwan nan da kuke gani, kwakwa, ga shi nan, ga ganyen shi aje ya bushe, irin na dabino haka na shi yake, ya bushe yana ajiye. Shi manzo Allah ya taka ya kai wurin, ya ɗauki ganyen, shi ya nuna masu Musailama. Ce Musailama, kaga wannan ko wannan, Inda yana da kima cikin musulunci, wallahi ko shi ban baka. Musulunci, abin da ya kamata maluman sunna su gane, ba compromising da dan bid'a ko shaki. No compromising. Ba wai za a lallashe shi ta wani ɓangare don a samu kanshi. A'a, ka bari ya gane onsent bai yi. Batun tafiyan sunna ga sunna ne, bai yi wa bid'a sunna, bai yi. Ku bar su gane bai yi. Salatul Ibrahimiyya da Salatul Fati bai zuwa ko ina. Manzo Allah ya nuna masa wannan. She ga Musailamatul Kazzab ya bayyana, har ya ce wai shi ma manzo ne. Sahabbai suka ce lalle manzo Allah ya ce fitanan ka qita'il laylil muzlim. Yanzu ga wani na kiran kanshi ba annabi, manzo. Ya ce manzon Allah manzo ne, shi ma manzo ne. Yawo ya doki wasika da manzo Allah ya ce fitanan ka qita'il laylil muzlim. Manzo Allah na Madina, she ga wasika ya zo. Manzo Allah ya buɗe wasika. Wa ya aiko min wasika? An ce Musailama. Wurin ni manzo Allah. Eh, manzo Allah ya buɗe wasika. Shikenan gashi nan. She ya ce min Musailama, daga Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah. Kai manzo, ni ma manzo. Ikon Allah, fitanan ka qita'il laylil muzlim. Manzo Allah kuma ya karɓi, manzo Allah ya kalli wasika, manzo Allah na kallo mamaki. Shi manzo Allah kuma ya karɓi wasika, manzo Allah ya zana bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammad, daga annabi Muhammad manzon Allah zuwa ga Musailama al-Kazzab. Ta amma abin da nake son ku gane, ba zan yi tarihi Musailama ba ne. Da manzo Allah ya ce badiru bil a'mal, ku kiyaye, ku gaggauta, ku dage kan aqidan Ahlus sunna. Gabanin wannan fitinan nan ya zo. Da manzo Allah ya yi wanga bayani, ya ce fitanan ka qita'il laylil muzlim, fitina ne girmansa da yanda yake da rikicewansa, wato kaman ɓangaren duhun dare ne. Zai ba ku mamaki. Musailama da ya ce shi manzo ga, zai baka mamaki fa. Aka samu sahabbai, aka samu waɗansu ba sahabbai ba, aka samu waɗansu da suka yi imani da Musailama, suka ce manzo Allah manzo ne, Musailama ko manzo ne. Zamanin manzo Allah fa, har wani ya ga manzon Allah yana mu'jiza, Qur'ani na sauka, ya je gaban Allah, ya dawo, ya kawo abubuwa masu alkhairi. Manzo Allah yayi abubuwan da malam hankalin dan adam bai ɗauka, yayi abubuwan da bai kamata dan adam ya shakka ba. Amma da fitinan ya zo, shin da wani ya yadda Musailama manzon Allah ne? Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Aka wayi gari manzo Allah ya mutu. Sabon fitina, sai ga batun rigima zai tashi tsakanin sahabbai. Wannan suka ce muna da khalifa, wannan suka ce muna da khalifa, mu fidda shugaba, kuma ku fidda shugaba. Abubakar ya taka ya shiga, ya ce la, ba haka za yi ba. Ya ja ayoyin Qur'ani, ya yi nasiha, ya yi nasiha. Ubangiji Allah ya ɗauki Abubakar ya take wannan fitinan nan. Shi ga Abubakar ya zo ya zama khalifa. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Abubakar ya zo ya rasu, yana rasuwa shi ga Umar. Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka, ya yi amfani da Umar. Masu segumi, masu fitina, jin sunan Umar kurun na iya sa munafiki zawo. Shi Ubangiji Allah ya ɗauki Umar ya taushe wanga fitina. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, bayan Allah Umar na rasuwa, she ga wani abu ya taso, Abdullahi bin Saba. Shi ma ya taso da nashi, Ali Allah ne, ai Ali wasiyi ne, Allah kaza, kaza, kaza. Bayan Allah, za ku sha mamaki fa. Zamanin sahabban Annabi Muhammad, sahabbai na nan ba su mutu ba, she da aka samu wa'ansu, ina ce muku wa'ansu na ba sahabbai ba, wa'ansu bayan Allah, har da sanda suka yi imani Ali Allah ne. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Shi sa kai maka kama wai ni Ahlus sunna ne, ni yan bid'a ba su cutar da ni. Akwai wasu cikin ku sun shiga har yanzu suna ganin ma batun mu da yan bid'an nan mu duka guda ne, ba komai ba ne. Ba komai ba ne. Shigan su kenan, kana shigan su. In baka yi hankali ba, ka shige su, ka shige su, ka shige su. Da an ce yan bid'a ma, ya kai ba, da an ce yan bid'a, yanzu akwai cikin Ahlus sunna, da mun ce yan bid'a, haba, iya batun bid'an ga ke da damuwa. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Yanzu ina cikin karatun ga da na ce mushrikai, kaga ya fara kenan. Kai mushriki ne. Da an ce Abu kaza kafirci ne, shi ka ga ranka ya fara batawa. Ba wani wazi she shi, eh, ba wani wazi she shi, domin shi ne baka yi hankali ba, in ya kai ka wuta baka fita. Ana nan bayan Allah, fitinan na ta zuwa, fitinan na ta zuwa, har ya kai aka shiga gida. Uthman bin Affan na kwance bayan Allah, ya tashi ya zauna yana karatun Qur'ani, aka saka masa wuka. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Yana nan bayan Allah, ba tsakanin Christians ba, tsakanin musulmai. Haka fitinan zai ta tasowa, haka fitinan zai ta tasowa. Muna nan kasan Ghana ana zaman lafiya, she ga Shehu Ibrahim ya bayyana. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Shehu Ibrahim, she ga shi ya bayyana. Gabanin bayyanan Shehu Ibrahim, kowa Afirka, kowa gaba da Ghana, Najeriya, kai bayan Allah, in za ka ji mutum bayan ya ce shi musulmi, shi ya ce maka ni malikiya ne. She ga wanga bawan Allah ya zo ya bayyana, ya fara kawo batun waliyi, waliyi kaza, waliyi kaza, waliyi kaza, har ya zo ya kai wa akwai abu da ake ce ma tarbiyya. Ina da littafin nan, da ikon Allah na zo karanta muku tarbiyya da shurutun tarbiyya, yanda za ka yi haka zo ka kai ka zama Allah kai ma. Eh, tarbiyya. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Kaga yanzu aka da nace zan kawo littafin nan na zo karanta, yanzu ya tun girgiza zuciyar wani. To shine badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim, fitanan ka qita'il laylil muzlim. Har ya zo ya kai yana cewa man ra'a shaykha faqad ra'a rabbal bariya. Aka zo ana ta fama kaman wasa wasa fa, kaman wasa wasa, kan a duba ya kwashe mutane, ya kwashe mutane, yana da mabiya. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Suna da aqida da ake cewa wahdatul wujud. Wahdatul wujud, ai duk abin da aka same shi to Allah ne kawai. Hatta Fir'auna suna ce mai Allah, shaidan ma Allah ne, kowa ma Allah ne, Shehu ma Allah ne, Barhama ma Allah ne, Tijani ma Allah ne, kai ma Allah ne. Wahdatul wujud ya zo ya shiga tsakaninmu. Fitanan ka qita'il layli al-muzlim. Kowane rana ana wa'azi, ana wa'azi, shi ka ji ana cewa mun wuce wurin nan, mun wuce wurin nan. Tun ana batun wuce wurin nan, da garin Allah ya waye, shi ka ga sabuwa ya bayyana. Ana nan she ga wani kuma bera, shi ma ya bullo, ya ce wallahi sun tabbatar salatul Ibrahimiyya daga manzo Allah ne, mu duka mun tabbatar daga manzo Allah ne. Amma ya ce ya rantse da Allah salatul Fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. She ga shi nan Shehu Tijani ya kawo mana salati, salatul fatih. Ya ce an saukar da shi daga sama, allon ƙarfe, mala'ika ya sauko da shi. Bai yiwa ma ka samu salatul fati she ka yadda wahayi ne daga Allah. Yasa duk wanda ke karanta salatul fati, in baka yadda wahayi ne daga Allah ba, baka da lada ciki. Bayan wannan kuma ya ce wannan salatin na an yi wahayi zuwa gawa Muhammad al-Bakari, wato bayan manzo Allah akwai manzo kenan, domin bayan Annabi Muhammad ba manzo. Salatul fati zauna kada, ya ce a ba zan zauna, zauna kurum, saya ma kanka. Ya ce a'a. Menene falalan salatul fati? Suka ce ka sauke shi so guda, yana matsayin wanda ya sauke Kur'ani so 6,000. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Kur'ani maganan Allah, ka sauke salatul fatihi guda, yayi daidai da saukan Kur'ani so 6,000. Tun ana boyewa, ba aka ba ne, ba maganan ba ne, ba abin da suke nufi ba kenan, har aka samu mai ƙarfin hali cikinsu ya fito ya ce abin da muke kai kenan. Wanga abin ya zo ya shagaltar da mu. Abin da sa manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim, wato ya zo ya shagaltar da mutane har a zo ka kai gaban Allah ma baka tuna kai wani aikin kirki ba. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Kai bayan Allah, da manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim, maimakon tun da auna shi da Kur'ani a buge shi a yar, har a samu ma malamin sunna ya ce eh, salatul fati na, amma an duba ma'anan shi, in an duba ma'anan shi, ai bai yiwa mu je mu duba ma'anan shi, she mun ga da ya fito. Eh, bai yiwa mu je mu duba, an duba ma'anan shi, ina ya fito, ina ya fito, ina ya fito. Saukan shi wai wahayi ne, falalan shi yana daidai da saukan Kur'ani so 6,000. Ma'anansa bai taso ba, ma'anansa me bai taso ba.
Ba wai a ji a duba kalmomin, tunda an ce wahayi ne, ya ci Kur'ani bata kenan. Tunda kuma an ce kaman yana daidai da saukan Kur'ani so 6,000, to wannan kafirci ne. A je a ga ma'anansa bai taso ba sam, bai taso ba. Domin bai wa dafa maka abinci a kare, ka ce wai tunda abincin na kanshi yana, in an dafa abinci an kare yana kanshi, kan ka ci shi aka ce maka magin abincin nan kashi ne, ka ce don yana kanshi ka ci. Shan da ta dafa abincin ta ce wallahi abin yana daga cikin abin nan na diga abin nan, wallahi an samu wani sabon sauce ma, an ce in ka diga makashi, in ka diga kashi cikin abinci, shi abinci yayi daɗi. Ka ce don yana kanshi, don yana kanshi ka ci. To kamar Salatul Fati kenan, ko da yana da kanshi, sauce nan kashi ne da boli. Shi yasa ma'anan kuma a ji a duba ma'anan shi bai taso ba, bai taso ba, har ya rikitar da malumma malam. Wa'ansu bayan Allah suka zo suka shagala da wanga al'amarin, har suka shige su, suka shige 'yan bid'a. Aka wayi gari bayan Allah suka mutu, 'yan bid'an suka bisa su Salatul Fati. Badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim. A bari, a bari, an wuce wurin. Mu ma muna cewa ba wuce ba, ya kamata yi wa'azin akida, ya kamata yi wa'azin akida. Manzo Allah ce fitanan ka qita'il laylil muzlim, kowanne rana sabon bid'a ne, kowanne rana sabon bid'a ne, har aka zo aka wayi gari ga maulidi ya bayyana. Maulidi kuma na zuwa, shi ma ya matsayinsa, aka ce ai daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadr da aka saukar da Alkur'ani. Fitanan ka qita'il laylil muzlim, daren Lailatul Qadr kai aka ce ma ya fi ranar Arafa. Har aka zo aka ce in baka ci ma abincin maulidi ba, sai wani ya ci abincin maulidin, she kai za ka wuce, she kanshin ya shiga hancinka, kai ma dan aljanna ne. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Har aka zo fitanan, aka ce in kai mafarki, in ka ga rakumi, manzo Allah ka gani. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Kowace rana sabuwar bid'a. Har aka zo muna da wani cikin Kumashin ga Balakov, shi ma ya ce wali ya fi manzo. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Kowane rana bayin Allah, kowace rana. Ina muku bayanin ga gobe sabuwa ya zo. Jiya shega wata ta je haji ta zo, ta je haji ta zo. Ana hajiya, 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 hajiya. Ai kuna cewa a ƙyale, an wuce wurin nan, a bar batun akida. Shi hajiya ta daga kafa, aka wanke kafanta cikin kwarya, ana sha, tana shafa bayan kirjin mutane. Wani katon namiji na wurin na ce Allahu akbar, Allahu akbar, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Du'atun ala abwabi jahannam, ala abwabi jahannam. Wani ma da ya ga abin, damuwar shi ne, kaga abin ga yanzu yanzu Anas ya fito yayi magana. An bai ba ni shege ne. Yayi kyau da ka gane ni.
Allahu Akbar.
Yayi kyau da ka gane ma ta inda nike fitowa. Wannan ke nuna cewa alhamdulillah ni ba munafiki ba ne. An san yanda nake. In ban yi ba na yi ciwo. Wani ya ce in ban faɗi ba na yi zazzabi. In ban yi ba na yi ciwo. Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum ko aw mu'adhibuhum azaba. Shi suka ce me yasa kuke wa'azi, mutane sun riga sun hallaka, ya kuke damun kanku kuna wa'azi? Suka ce ma'ziratan ila rabbina, muna yi ne saboda mun kai gobe in Allah ya tambaye mu da aka yi kaza me kuka ce, mu ce ga abin da muka ce. Wannan ke nuna cewa ashe wanda bai ce komai ba yana tare da su, yana cikin bala'i ranar tashin kiyama. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Shikenan da manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim. Wato ashe manzo Allah ya gano in ba mu kama aikin, mun yi imani, mun kama aikin, mun yi aikin ba, mun zo mu wayi gari a ce muna ma aikin banza ne. Yanzu ba kawo bid'o'in ba fa, ba zallan kawo bid'o'in ba fa, yanzu ana rusa sunna ne. Har a wayi gari a ce wai ba jifan shedan. Wani titibiri ya zauna ya ce wai hankali bai ɗauka, wani ana jifan shedan, wani shedan ke wurin. Har wani shaka gadon sunna ya zauna, kai abin ma yana make sense o. Fitanan ka qita'il laylil muzlim.
Tun da yana make sense, yanzu an wayi gari wani ya je yi aikin haji amma bai jifa me? Bai jifan shaidan. Aka zo ana tafiya, ana tafiya, manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim. Cikin azumi mun san da mun azumi mun kare, akwai zakkan kono ko? She Titibiri ya zo ya ce ba addini ba ne, bai da asali. Shi suka ce eh, ya ma nan ma magana bai da asali, fitanan ka qita'il laylil muzlim. Sitta Shawwal bai da asali. Qiyamul layli bai da asali. Manzo Allah ce badiru bil a'mal fitanan ka qita'il laylil muzlim. Da in Ramadana ya saya, in Ramadana ya saya, wallahi gaba ɗaya mu baki ɗaya, hatta ma wa'annan lalatattu 'yan bid'a, wa'annan lalatattu, lalatacce dan bid'a, wallahi yana ranar Ramadana mun ga dewa. Da mu muna, iyayenmu na cikin masallaci, mu muna bakin titi ne. Wanda ka san shi dan bid'a fa, shi je nemi ajiya ta yi kenin shi da Qur'ani, yana jiran kiyamul layli, yana labe nan da ai kabara shi ma ya shiga. Har aka zo aka wayi gari, aka wayi gari kiyamul lailin ga kaga masallaci ya cika, tarawih an cika, tahajjudi an cika, kowa na kira yana gaya ma Allah. Ka a karin Ramadana wannan ya samu kaza, wannan ya samu kaza, wanda bai da lafiya ya samu lafiya, wanga ya samu arziki, wannan ya samu ƴaƴa, wannan ya tafi America, wannan ya samu green card, wannan ya samu kaza. Shikenan malam, da fitinan zai fara, da za fara sukan kiyamul laili maluman sunna. Fitanan ka qita'il lailil muzlim. Da za fara da wayo, da wayo. Sifikan nan ana damun mutane, ba shi an zo masallaci ba. Wani ya zo ya ce maka zuwa masallacin na damun shi ne. Akwai malamin sunna da ya taba ba zo masallaci ba, ya je gida ce ku fito, ba ku da lafiya, ku tashi. Wani ya taba yi. Inda wani ya je ya ce ma wani wanda bai fito ba kaza ne, wanda bai fito ba duka bai, amma abin da bai taso ba, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu, lafiya, yana faman maganan da zai ya burge 'yan bid'a. Ai kiyamul laili ma ba shi an taru cikin masallaci za a yi ba, ai she ba shi an yi kaza ba ma, tahajjudin ma ba kaza ba ma, ana nan she masallaci tarawih she fara ragewa, shi aka fara ragewa ko ana fara ragewa, an zo kai ba sau, ba kai sau uku ko huɗu ma ko biyar, a zo tahajjudin ma kai shi kaga abin ya fara ragewa, mutuncin sunna ya fara ragewa cikin zuciyar mutane. Manzo Allah ya ce in ba ku kama aikin da sauri ba, ya zo ya kai yanzu ma ba wai ba kai kai ba, ba kai yadda ma mallin tana kai. Shi yasa yanzu ku duba, talauci yayi yawa, gaba yayi yawa, curuta yayi yawa, bai da lafiya kan jibi a kama a kama kabari. Bai yi buƙata, bai biya lafiya saboda an yadda sunna, an yadda sunna, an yadda sunna. Kaga malamin da bai taba yaƙin shirka ko rana guda ba, bai taba yaƙin Salatul Fatihi ba, bai taba yaki da maulidi ba, bai taba yaki da duk wani shiriritan da suke yin ga duka bai taba yi ba. Wannan daba bai taba maganan shi ba. Za a wayi gari duk mugun aikin da ake yi cikin Ghana bai taba maganan shi ba. Amma innal hamdalillah, yanzu kiyamul lailin ga da zo ana damun mutane. Zai yaki da kiyamul laili, abin da yake sunnan manzo Allah. Fitanan ka qita'il lailil muzlim. Abin da ke da ban tsoro cikin wanga alin, manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Manzo Allah ya ce in abin ya kai wannan fitinan nan, kamar ana tambayin manzo Allah menene sakayyan fitina, menene consequence, menene consequences wannan fitinan, kamar me abin zai iya jawo.
Shi manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Wannan fitina in baka yi hankali ba, in ka shiga ciki, da safe mumini kan da yamma kafiri. Kaga mutum da safe mumini kan da yamma kafiri. Da safe salatul Ibrahimiyya, kan da yamma ya rungumi Salatul Fati, ya zama kafiri. Da safe wa ilahukum ilahun wahid, kan da yamma kowa ma Allah ne. Yusbihu mu'minan wa yumsi kafira. Da yamma mumini kan da safe ya yadda. Har a wayi gari musulmi na ce ma muna dan sunna, wanda ke kiran kanshi sunna, wai ahli sunna ku fito, ku zo ku muna bayani, ku kawo hujjojin da ke nuna cewa lalle Salatul Fati bai da Qur'ani so 6,000. Wai dan sunna, dan sunna, wai a fito ayi mukabala kan wannan. Lalle fitina ta kama. Manzo Allah ce da yamma mumini, kan gari Allah ya waye kafiri. Manzo Allah ga bayani ba ni ba. Yasa an kana da matsala da hadisin, ga hadisin manzo Allah da ya faɗi ya inganta. Har a samu samarin sunna ya ce kai, wallahi hadisin da Titibiri ya faɗi gafa ku duba, wallahi bai da hadisin karya ne. Zamanin ga an samu masu ƙarfin hali su ce ma maganar manzo Allah karya ne. Cikin sauƙi ya kunna bidiyo ya ce ban yadda ba, karya ne. In ka karyata manzo Allah, kai kafiri ne. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu auna da hankalin mu bai inganta ba, karya ne. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mu auna da common sense mu ba mu gane ba, domin da yana abin nan Sankansi, yanzu ya wayi gari yana New York. Shi yasa yayi hankali, wai da shi wawa ne, yanzu yayi hankali. Shi yasa yanzu hadisin manzo Allah menene? Kafirci ne. Tun da ya samu kanshi New York, tun da ya samu kanshi London, tun da ya samu kanshi Hamburg, to yanzu duk hadisan manzo Allah menene? Karya ne. Lafiya wai shi da Turawa suna kwana, suna ci, suna sha. Shi yasa manzo Allah ya ce ka qita'il layli al-muzlim. In dai ka je ka gamu da wani mutum fari ko ka shiga cikin wani gari har yana maka kamar levelin ka ya sake, na rantse da Allah kai dabba ne. Wallahi kai dabba ne sosai, domin wannan ke nuna cewa asalin ka ma bai da daraja cikin huskanka. Shi sa ya ku bayin Allah, Ubangiji Allah yana gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzo Allah ke bayani. Manzo Allah na gaya ma Allah, ya ce da manzo Allah ya gaya mana,
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Shi ce me?
فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne irinku. Abin da ya bambanta ni da ku kurun har na zo na muku wa'azi, yuha ilayya, Allah ya zaɓe ni na min wahayi. Wahayin kuma abin da ke ciki shine
annama,
magana guda ɗaya ne tak, abin bautan ku, Allahn ku ilahun wahid, Allah guda ɗaya ne, kowa ba Allah ba ne. Shehu Tijani ba Allah ba ne, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, Khomeini ba Allah ba ne, Husaini ba Allah ba ne, Alhassan ba Allah ba ne, Ahlul Baiti ba alloli ciki. Kan haka
fastaqimu,
ku daidaita, athabat, ku dage. Shi sa ba zama Ahlus sunna ba, dagewa kan sunna. Shi sa Allah ka samu dage kan sunna. Fitinan yayi yawa, fitinan yayi yawa. Wata ta zo ta ce ita karaman da Allah ya mata, wata ta zo ta ce ita kaza, wani ya zo ya ce ni kaza, wani ya ce ni ma daga cikin karaman da Allah ya mini na sha miyon Shehu Ibrahim. To shi sa in baka daidaita ba, kai ma ka sha miyon ko Balakov ko wani haka. Allah kurin ya san wanda suka sha miyon shi. Shi sa Allah sa mu gane, Allah nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ba abu mai daraja, ba abu mai mutunci cikin rayuwa ya kai kullum mun tashi muna tunasar da kanmu wane ne Allah, wane ne manzon Allah, menene aqida. In ba haka ba, in ba mun dage kan sunna ba, to shi ga karnuka na muna kuwa cikin unguwa.
To Allah sa mu gane. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر.